Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babbar magana wa'yance da makasau bawa, gwamnatin Kano ta ce ta soke gayyatar da ta yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zai zo Kano a ranar Litinin mai zuwa domin da ya buɗe wasu sanannun ayyuka a jihar Kano. A yayin da hudubobin limamai a yau Juma'a suka karkata kan neman gwamnatin tarayya da kuma babban bankin ƙasa da ya ƙara wa'adin sauyin kuɗi da ya ƙawata sakamakon wahalhalu da al'umma suke sha. Shi kuwa shugaban babban bankin CBN reshen jihar Kano ya ce ‘yan kasuwa su dubi Allah su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe a hannun al'umma. Har ma ya ƙara da cewa matuƙar bankuna suka ki karɓar kuɗin, to a sanar musu za su ɗauki mataki a kansu. Wani mutum ya shiga angara alƙali bisa zargin karɓe wani matashi tarin kuɗaɗe masu yawa da zummar zai kai shi Ingila don buga wasan Firemiya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shi ma wani ɗalibi ya shiga tasku bisa zargin buga takardun biyan kuɗin makaranta na bogi. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Limamai dai a wannan Juma'a kan mumbarorinsu, hudubobinsu sun karkata ne ka cokan kan halin da ƙasar nan ke ciki da al'ummarta na ƙaƙaba sauyin kuɗaɗe cikin gaggawa da gwamnatin tarayya ta yi da kuma babban bankin ƙasa na CBN. Ga duk wanda ya kwana tashi ya san yadda al'umma ke ci gaba da faɗi tashi, wasu ma suna kwana ba su ci ba ba su sha ba. Lamarin da ya sanya gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira da malamai akan cewar a hudubobinsu na yau da shi kira ga gwamnatin tarayya kan ta dubi Allah da ma'aiki ta ƙara wannan wa'adi. Hakan ku aka yi, malamai sun haƙurƙurtar da al'umma tare da kiran gwamnati kan ta dubi Allah ta ƙara wa'adin sauya wannan kuɗi, kasancewar al'umma dai na ci gaba da galabaita. To ko a huɗubar sa na yau, babban limamin masallacin Juma'a Malam Badamasi Ɗan Taura ya yi kira ga gwamnatin tarayya kan ta ƙara wa'adin domin dai sauƙaƙa wa al'umma.
Duk wani shugaba musulmi ko yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ko Allah subhanahu wataala ce ai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama da talikai. Muna ƙara kira shugabanni su ji tsoron Allah da irin damar da Allah ya ba su. Allah shi ke ba da dama, kuma an san manzon Allah yana cewa duk wanda ya yayi wa mumini bakin ciki a duniya, shi ma Allah zai yayi masa bakin ciki duniya da lahira.
Shi ma dai limamin masallacin Juma'a na Marigayi Aminuddin Abubakar, Malam Dr. Muhammad Sunusi, shi ma dai ya amsa kira, domin ku ya gabatar da huɗubar tasa ne kan roƙo da godo da bambaki kan a sassautawa al'umma wajen ƙarin wa'adin sauyin kuɗin.
Muke kira da babban murya ga gwamnati da ji kukan al'umma da biya musu. Gwamnati ba gwamnati ba illa al'umma. Al'umma ita ce gwamnati. Doka tana yi wa al'umma ne hidima, ba al'umma ne suke wa doka hidima ba.
To shi ma dai ɗan kasuwar nan wato Abdullahi Kana Baro da ke gabatar da kasuwancinsa a kasuwar Singa da ke nan Kano, ya ce 'yan kasuwar Singa suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ruruta wutar da al'umma ke ciki, domin kuwa su ne suka fara shelanta daina karɓar tsofaffin kuɗi.
Sun tilasta wa al'umma yin cinikin da ba su niyyar yi ba. Sun tilasta wa al'umma siyan kaya a farashin da ko tayawa ba a yi, saboda kuɗi sun zama mutane kamar kashi su ake a da su. Sannan abu na ƙarshe, sun dawo da tun yi wa doka karan tsaye.
A yau ne dai shugaban babban bankin ƙasa na CBN reshen jihar Kano Malam Umar Biyu ya yi kira ga 'yan kasuwar jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya kwata da su gaba da karɓar tsofaffin kuɗi, tun da dai lokacin da gwamnatin ta ware domin daina karɓar kuɗin bai yi ba, don haka yake kira da al'umma da a ci gaba da karɓar wannan kuɗi tsofaffi. Sannan kuma ya kira da jama'a da duk wanda ya ƙi ba da goyon baya a kan ƙin karɓar kuɗin, to a ƙararsa ko da banki ne, su kuma za su ɗauki mataki a kansa.
Muna roƙon jama'a kowa ya ci gaba da kasuwancin shi, a ci gaba da kuma karɓan wannan tsofin kuɗin da dai sauransu, saboda duka ana nan ana sa bankuna suna karɓa, kuma za a yi aiki gaba ɗaya. Bankunan da ke cikin Kano za su yi aiki Asabar da Lahadi. Sa'annan duk wani wanda yake da tsohon kuɗi ya kai banki, za su karɓa. Duk bankin da ba su karɓa ba, a zo a gaya mana a babban bankin Najeriya.
Shugaban babban bankin ƙasa reshen jihar Kano kenan, Malam Umar Biyu. To Allah dai ya kama mana mafita. To amma fa dai wasu mutane galiban na amfani da wannan yanayi wajen ƙara tsawwala wa al'umma. Filin Inda Ranka ya ci karo da wani faifan bidiyon wani mutum ɗauke da wata na'urar amsa kuwa a wata kasuwa, wataƙila Lahadi irin kasuwar nan ce ta yankunan karkara, inda aka ji shi yana karɓar riba ninki da ninki.
40 na aban 36 sabbi bai iya shiga layi. 40,000 aban 36, 40,000 na aban 36 sabbi. Ba ni son taransu ba wallahi.
Allah Ubangiji ya kiyaye. Yanzu kuma sai rikicin 'yan magani a nan Kano, mai sauraro dai ya san an jima ana kai ruwa rana tsakanin 'yan magani da gwamnatin Kano da ma ƙungiyoyin 'yan magani. Wannan rikici dai ya biyo bayan wa'adin da gwamnatin ta sanya na ranar 10 ga watan mai kamawa, a matsayin ranar da 'yan maganin za su baro dukkanin kasuwannin Kano su tare a sabuwar kasuwar da gwamnati ta gina musu ta Ɗangoro. Haka ne ya sanya a wancan lokaci 'yan kasuwar manyansu da ƙananansu ke ta roƙon gwamnatin kan tewa Allah da ma'aiki ta ƙara musu lokaci ta kuma samawa masu ƙananan ƙarfi na 'yan magani matsuguni. To amma dai a yau shi ma wani matashi ya shigo inda ya ce babu shakka abin da gwamnati ta yi ta yi daidai na tashin 'yan magani da kuma killace su guri guda. Inda ya ce wa'adin da gwamnati ta saka yi musu daidai.
Mu muna gode wa gwamnati da wannan abu, abin da gwamnati abu ne mai kyau, kuma tsari ne da aka soma da hannunmu 'yan kasuwa da kowa da kowa a ciki. Har yanzu ƙananan 'yan kasuwa akwai shaguna da ake bayarwa, sha mutum huɗu za su haɗa su kama hayar shago ko mutum biyu. Wanda kuɗin da za su biya in mutum huɗu ne bai kai ma abin da ake biya a sabon garin ba yanzu. Yanzu ko an saman mana famanan kasuwa ingantacciya, to da wa za a yi rigima?
To dama 'yan magana sun ce shan koko ɗaukar rai. Daidan wani kuma 'yan magana kan ce karkataccen wani. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga unguwar Sabuwar Gandu kuma wata kitimurmura ce ke neman faruwa, inda da yammacin yau al'ummar unguwar Sabuwar Gandun suka hangi wasu mutane ɗauke da kayan awo da diga, inda suka fara haƙa katafaren filin firamaren ta Sabuwar Gandu, lamarin da ya sanya shakku da zulumi da kuma zaman ɗarɗar ga al'ummar unguwar Sabuwar Gandun, kasancewar a cewar su ita ce makaranta ɗaya tilo da 'ya'yansu suke yi. Idan aka gine makarantar da filayen da ke cikinta, to kaga kenan sun zama abin tausayi. Haka ne sanya al'ummar unguwar Sabuwar Gandun suka shigo suka kira ga gwamnatin Kano kan tewa Allah da ma'aiki ta duba makomarsu.
Mun wayar gari mun da wasu mutane sun zo suna auna mana fili na makaranta inda aka ware inda za mu ƙara gina secondary school. To yanzu mun zo mun samu wasu sun zo suna auna mana wuri, ba mu san ko su waye ba.
A kiran ga gwamnati, wannan abubuwa da yake faruwa gaskiya mu ba mu ji daɗin sa ba, mu san kuma ko su wane ne ba. Kiran ga gwamnati shine ko su wane ne a hana su, a gina mana ajujuwa, yaran mu su ci gaba da karatu firamare da secondary school gabaki ɗaya.
To kan wannan batu dai na ƙoƙarin gina filin karantar firamaren Sabuwar Gandu, filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar tsara birane KNUPDA, to amma dai ba mu dace ba. Da haka sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na mako mai kamawa, za mu ji ta bakin hukumar KNUPDA akan wannan lamari. To wannan kenan. Daga kotun gyaɗi-gyaɗi kuma wani matashi ne ya hilaci abokinsa ya amshe masa tarin kuɗaɗe da zimmar zai masa hanya ya tafi can ƙasar Ingila domin buga wasan Premier League. Wakilin Aminu Abdu Bakano ma yana ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Hamma Gabdu Aliyu a kotun majisir da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti bisa kushin tuhumar cin amana da cuta wanda ya saba da sashe na 312 da 322 na kundin Penal Code. Jami'in kotun Yusuf Muhammad ya kasa shi ne karanto masa tuhumar kuma nan take musanta. Ana da zarginsa daga karɓar kuɗin Ahmad Baba Zubairu har kimanin naira 2,100,000 da nufin zai fita da shi ƙasar waje domin ya zama ɗan ƙwallon duniya, amma daga bisani ya gaza kai shi wajen, hakan yasa aka gurfanar da shi a gaban kotun. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 3 ga watan 4 na wannan shekarar domin masu gabatar da ƙara su kawo shaidunsu.
Kotu.
A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe aka gurfanar da wani ɗalibi tare da wani mai buga takardu bisa ƙunshi tuhumar haɗa kai da samar da takardun bogi. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto musu ƙunshin tuhumar kuma nan take suka amsa laifinsu. Kotu kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin wata uku uku ko tare naira 10,000 10,000 a laifin haɗa kai. Za kuma su kwashe shekara ɗaya ɗaya ko tare naira 40,000 40,000. Tun da fari dai ɗalibin ne ya zo wajen mai buga takardu kuma ake zargin ya buga masa takardar remita wadda take nuna ya biya kuɗin makaranta har naira 40,000 Amma daga bisani aka gano ta boge ce, hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotun.
Kotu.
To an gaida baka noma. Babbar magana wai an ce da makasau bawa, wata majiya ta ce wai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soke gayyatar da yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zai zo nan Kano a ranar Litinin mai zuwa domin dai buɗe wasu katafaren ayyuka, ciki har da ayyukan da gwamnatin tarayya ƙasar nan ta yi a nan Kano. Ko da yake dai tuni jaridu na ta yaɗa wannan labari, to amma fa har yanzu an ce labarin bai tabbata ba domin fa ba shi da tushe sosai. Haka ne sanya filin Inda Ranka ya yi ƙurin taɓa alli domin dai tabbatar da sahihancin wannan labari, to amma dai har yanzu dukkanin inda aka taɓa abin dai bai tabbata ba. Don haka sai a kasance da shirye-shiryenmu na gaba domin dai tabbatar da wannan labari. Yanzu kuma sai kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano, inda kotun ta kori takarar neman kujerar ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Fagge, wato Musa Muhammad Obi. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da suka gwada kwanji da shi Musa Muhammad Obe shine dai daman shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara, inda yake ƙalubalantar shi Obi kasancewar mai neman waccan kujera. Saboda a cewar wanda ya shigar da ƙara ya ce tikitin da Obi ya samu ya same shi ne ba tare da an gabatar da zaɓen fidda gwani yadda ya kamata ba. Sannan kuma wata majiya ta ce hatta lokacin zaɓe ba samu halartar jami'an hukumar zaɓe ba. A don haka ne wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ta sutale wannan ɗan takara. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan Murtala Abdullahi, wato barista Abba Hikima Fagge, wanda ya masa ƙarin haske kan yadda al'amarin yake.
Abin da ya faru shine a kotun ɗaukar ƙara ta ƙara tabbatar da hukuncin da aka yi mana a ƙasa, wanda a ciki ake faɗa cewa lallai ba a yi zaɓen fidda gwani a Fage ba, saboda haka kada INEC ta karɓi ainihin shi Musan Obe a matsayin ɗan takara a wannan jam'iyya ta APC a Fage. Yanzu haka a maganar da muke, ɗan APC ba ta da ɗan takara na majalisar ta jiha.
Shi ma dai lauyan jam'iyyar APC barista Abdul Adamu Fagge ya ce tuni sun shirya kayansu domin dai ɗaukaka ƙara.
Kariya da bayanai da suka yi, to a ɗaukaka ƙara da jam'iyya ta yi da shi kan shi Musa Muhammad Usman Ode ya yi, kotu ta yi watsi da wannan. Mun yi magana da jam'iyya, jam'iyya ta ce a yi a garzaya kotun kolin.
To ma ji magani. A nan ma dai shahararriyar makarantar nan wacce ta ƙware wajen koyar da kwalliya da aka fi sani da Sasad Beauty da ke lamba 11-12 Royal Plaza da ke kallon ofishin 'yan sanda, wato filin hoki police station a kan titin Zoo Road, na sanar da dandazon mata cewar za ta koya musu wannan sana'a kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba. Ku dai abin da ya rage ga mata kawai su hanzarta zuwa karɓar fom kyauta shi ma a wannan adireshi da suka bayar na Sasad Beauty. Domin neman ƙarin bayani dai sai a tuntuɓe su a kan lambar waya 08132028137. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Khalid Ahmad. Khalid Ahmad dai ina fama da lalura har ta kai mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto naira 35,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaji domin dai gano musabbabin abin da ke damun wannan matashi. Har ila yau filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Rabi Malami, tana fama da ciwon kansa, kuma mahukunta a asibitin Muhammad Abdullahi Wase suka ce sai a riƙa mata alluran nan mai tsada, kuma za a yi mata zagaye shida, a yanzu ko ɗaya ba a yi ba. Da haka take neman bayan Allah da a taimaka mata, kuma duk zagaye ɗaya naira 50,000 ce. Don haka aka shigo da takardar ta ake roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka wa Rabi, fatan bayan Allah za a taimaka.
Madrasatul Sheikh Kabir Lita'alimul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya Ɗandago, a madadin mai girma Wazirin Kano Alhaji Sa'adu Shehu Gidado, na farin cikin gayyata zuwa wajen bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na huɗu na ɗalibai 81 ƙarƙashin jagorancin Shehu Malam Kabir Limami Ɗandago, wanda za a yi ranar Lahadi 29 ga watan 1 shekara ta 2023 da ƙarfe 10 na safe a bayan makarantar Ɗandago, bayan 'yan itace, ƙofar gidan Malam Kabir Limamin Ɗandago. Sanarwa daga Rabiu Akalta Ɗandago.
Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zakariya Adamu, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullahi nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.